للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baya ka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri na Albayyinat, inda malamai suke tattaunawa akan wato ayoyin Alkur'ani domin zakulo ma'anoni masu zurfi da kuma ƙoƙarin yin tintintini a cikin Alkur'ani domin ƙara imani da kuma ƙara zaburarwa wajen aiki da Alkur'ani. Hakika kamar kullum muna tare da manya-manyan malamai da shehunai waɗanda suke cikin wannan zaure, waɗanda za su yi duba a cikin ayoyin Alkur'ani domin tattaunawa kuma da kuma duba wato abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ishara a cikinsa. Tsakiyar mu akwai babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sannan kuma akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, wanda da ni Abdulkadir Ismail, wanda za mu tattauna gaba ɗaya a cikin waɗannan ayoyin. Idan ba a manta ba, muna na cikin wato Suratul Baqara, shafi na 27, waɗanda suke bin Alkur'ani bugun Madina. Kuma malamai sun tattauna akan faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala tun daga magana akan albir, sannan kuma sun yi magana akan kisasi. To yau kuma za mu tashi a cikin ayoyin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayani akan wasiya, inda Ubangiji mai girma da buwa yake cewa: kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-mautu in taraka khayran al-wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya wajabta wa musulmi idan ɗaya daga cikinsu mutuwa ta zo masa, idan ya bar alkhairi, amma alkhairi malamai sun fassara da cewa dukiya, kuɗi, ya yi wasiya ga iyaye, ya yi wasiya ga makusanta da abin da ya kamata. Da ya kamata malamai sun yi bayaninsa, ko dai ya zamanto a cikin kuɗin nasa ya duba yadda ba zai tozartar da kuɗin ba, ko kuma ya zamanto abin da ake yi ya zamanto wanda shi ne daidai, wanda akwai adalci a ciki, ya zamanto ya bayar haƙƙan alal muttaqin, wato wannan haƙƙi ne da Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗaura wa masu takawa, zamanto sun fitar da shi. Faman baddalahu, duk wanda ya musanya wannan wasiyar da shi mai wasiya yayi, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji abin da shi mai wasiya wato ya faɗa, ya bayar, ya ce a yi, fa inna ma ithmu ala alladhina yubaddiluna, ladan wasiyar na nan ga shi wanda ya wasiya, zunubin kuma musanyawar na kan wanda ya zamanto ya musanya shi. Hakika Allah mai ji ne mai gani. To cikin wannan ayar a shiga cikin ɗaya shafin wanda za mu haɗa baki ɗaya, Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa faman khafa min musin janafan, idan mutum ya halarci mai wasiya sai ya ji tsoron cewa mai wasiyar nan zai iya yin kuskure, au ithman, ko kuma zai zamanto da gangan zai yi. Waɗansu sun fassara janaf suka ce khata, ithman suka ce amdan, da gangan, ko kuma janafan ya zamanto kuskure, au ithman ko kuma zalunci, zai yi rashin adalci ya ba waɗansu ya hana waɗansu a lokacin wasiyar. Fa aslaha bainahum, shi kuma mutum ya yi sulhu tsakanin waɗannan masu wato tsakanin makusantan mamacin wanda yake wasiyar, wanda zai mutu ɗin, da kuma waɗanda aka yi wasiya a kansu, fala ithma alaihi, hakika babu laifi a kansa. Inna Allaha ghafurun rahim, Ubangiji mai gafara ne mai jin kai. Wannan ma ayoyin su ma ci gaba ne da wato bayanin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yi na albir. Idan mutum ya duba za ga cewa ana magana ne a ji tsoron Allah Subhanahu wata'ala, ana magana taqwa.
To a cikin babin takwa, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zamanto ya umarci mutum cewa yana da haƙƙi akan dukiyarsa lokacin da yake raye, yana da kuma haƙƙi a dukiyarsa lokacin da zai zamanto zai bar duniya. Sai zamanto aka neme shi da wannan wasiyar. Duk da cewa malamai sun tattauna akan wannan ayar, shin wannan ayar muhkama ce ko mansuha ce, an shafe ta da ayoyin gado ko kuma ba a shafe ta ba, ko kuma an shafe wani ɓangaren ta? Waɗannan tattauna ne da malamai suka yi akan waɗannan ayoyin, wanda insha Allah za mu saurara daga bakin malamai da kuma hikimomi da suke cikin wannan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A Dr. Allah saka da alheri da wannan mukaddima da aka yi akan waɗannan ayoyi guda uku da suke magana akan wasiya. Ita wasiyar nan malamai sun mata kallo wato ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko shine buɗe ƙofa da Allah ya yi wa muminai wajen su ƙara yawan aikin alkhairi da taimakawa masu buƙata da kuma yaƙi da talauci da sada zumunta da kuma gina alheri, ko bayan mutum baya duniya zai iya gina wani alheri da zai ci gaba da binsa. A ƙarƙashin wannan za mu ga akwai ƙofofi guda huɗu da aka buɗe wa mutum bayan zakka. Tunda a ayar da ta gabata an yi magana akan zakka, an yi magana wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama, an buɗe ƙofa can farkon Alƙur'ani an faɗa yunfiquna amwalahum, an yi ta maganan infaki. Wannan aya suran ma tana cikin surorin da suka fi kowanne magana akan infaki. To sai Allah ya buɗe muminai ƙofa cewa zaka iya yin zakka ta wajibi, zaka iya yin sadaka, zaka iya yin wato wasiya, zaka iya yin waƙafi, kuma zaka iya yin wato kyauta ma ko kuma sadaka da makamantansu. To sai malamai suka ce to abu na biyu, tunda Allah ya ce kutiba alwasiyatu, an wajabta yin wasiya, an rubuta muku wasiya. Kuma a farko Allah ya ce zalikal kitabu, kutiba alaikumul qisasu, kutiba alaikumul qitalu, kutiba alaikumul wasiyatu. An wajabta muku wasiya ko an ɗora muku wasiya ko an rubuta muku yin wasiya. To sai suka ce to wasiyar nan tana buƙatar rukunan guda biyar kafin a aiwatar da ita. Na farko shi kanta sigatul wasiya, yaya za ka yi wasiyar cewa in ka rasu a ɗauki wani abu a cikin dukiyarka? Shin za ka yi a rubuce ne, ko za ka sa shaidu ne, ko za ka faɗa da baki ne, ko za ka sa lauyoyi su shiga tsakani ne a rubuta cewa in ka rasu ga abin da za a yi da dukiyarka? To suka ce wannan shine abu na farko, sigar yadda za a yi wasiyar. Sannan na biyu almusi, shi wanda zai yi wasiyar, shi ma akwai ya zama mai hankali, ya zama yana cikin hankalinsa ya yi, ya zama baligi, ya zama an siffofi dai na takalifi, ya zama yana da su. Sannan almusa bihi, abin da za a yi wasiyar da shi, ita dukiyar ya zama lalle akwai ta kuma isasshiyar dukiya ce, shi yasa ya kira shi khairan, ya zama mai yawa ce, kada mutum ya wasiyar kuma da za a ce a kwashe dukiya a bar magadansa cikin wahala ko cikin kunci ko makamantansu. Sannan wato akwai almusa ilaihi, wanda za a yi wasiyar zuwa gare shi cewa kai aka bawa wannan dukiya, ko kuma kai ne zaka kula da wannan dukiya. Sai almusa lahu, wanda aka ce a ɗauki dukiyar a bashi. To in ba a samu waɗannan sharaɗin guda biyar ba, mai yin wasiya, wanda za a wa wasiyan a bashi, wanda za a yi wasiyan ya bayar, abin da za a ce a bayar, da kuma sigar yadda aka karɓi abin da za a bayar ɗin, sai an samu waɗannan abubuwan guda biyar. To ko ne daga cikin abubuwan nan guda biyar akwai sharuɗa da malamai suka sa masa domin ka a samu wancan abin da Allah ya faɗa, faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala isma alayhi. To na farko ya zama muka duba hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo duba shi. A lokacin Sa'ad yarsa ɗaya ce a duniya mace, saboda haka sai ya fahimci kamar zai rasu, sai ke gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana son zai ba da wani abu na dukiyarsa, amma yana neman shawara Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ce zai ba da rabi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa rabi yayi yawa. Sai ce to zai ba da ɗaya bisa biyu bisa uku. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yayi yawa. Ya ce to zai ba da ɗaya bisa uku. Ya ce ɗaya bisa uku ma yana da yawa, amma ka bar zuriyarka ko kuma wato magadanka cikin wadata ya fi ka bar su mutsiyata suna roƙon mutane, suna bin abin tafukan hannun mutane. So da haka sai aka bar shi a uku. Har Abdullahi dan Abbas yana cewa da mai wasiya zai rage wani abu a cikin Ɗaya bisa ukun nan ma ya ƙasa ya mai da shi ko 1/4 da ya fi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusin wato shi ma yana da yawa. To kaga wannan wata ƙofa ce ta alheri Allah ya buɗe wa mutane su yi amfani da dukiyarsu. Haka muka ɗauki hadisin wato da abin da ya kawo cewa abu uku yana bin mutum bayan mutuwarsa. Ciki akwai sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa bihi ba'da aw waladin salihin yad'ula. To zaka ga wannan wasiya tana da cikin abin da yake dawwamar da ayyukan alheri kuma yake kauda matsaloli na talauci da zamantakewa da kuma kyautatawa dangi da ma sada zumunta a bayan mutum. Wani zaka ga cewa zai nadama a lokacin rayuwarsa ya samu kuɗi bai taimaka 'yan uwansa ba, bai taimaka addininsa ba, bai taimaka al'ummarsa ba, bai taimaka abokansa ba, bai taimaka maƙotansa ba, sai ya kusa mutuwa ya ga cewa dukiyar yanzu in ma ya batta wato zai zama akwai matsala na yadda za a sarrafa ta a bayansa. Don wani daga kallon yanayin 'ya'yanka ko yanayin danginka sun ce ma ai akwai inda wasiyar ma take zama wajibi ka yi ta. Misali mutumin da magadansa duk mawadata ne, duk mawadata ne, waɗanda za su gaje shi duk mawadata ne. So kaga buƙatarsu ga dukiyar ba ta da yawa. Shi kuma in yi wannan wasiya za ta taimake shi a bayansa. Suka ce kaga a nan kama ana ga wajibi ne wasiya. Suka ce akwai kuma inda haramun ne ma ya wasiyar. Misali dukiyar kaɗan ce kuma 'ya'yansa matalauta ne sosai, ta yadda in ya fitar da dukiya ya bayar zai bar su a tsiyace a bayansa. Suka ce to a nan yin wasiyar kamar ya shiga cikin haƙƙin abin nan, ko kuma wasiyar da waɗanda zai ce a bawan wanda za su yi aikin saɓo ne da kuɗin a bayansa. Suka ce nan ma tana iya zama wato haramu. Ko kuma ya zama cewa an soye wasiyar shine ta yadda zai zama yana da dukiya mai yawa, yana da magada mawadata, sannan kuma in yi wasiyar za ta taimaka ma waɗanda ya ma wasiyar zuwa gare su. Kamar misali a Zubair bin Al-Awwam ya yi wasiya ga ayan Abdullahi ɗan Zubair cewa a ɗaukan musu sulusi a dukiyarsa. Yanzu mantar za ga kana da jikoki da yawa, su jikokin kuma suna buƙatar ko dai karatu ko ilimi ko ba su da lafiya, akwai buƙata a ci gaba da kula da lafiyarsu. To irin wannan wasiya a cikin irin waɗannan dukiyar ga jikoki, kamar waɗanda su ba gado za su yi ba. Kaga mutum yana da 'ya'ya ba za a ba jikokinsa gado ba, ko in yana da uba ba za a ba kakansa ba, ko in yana da 'ya'ya ba za a ba 'yan uwansa ba. To kaga da 'yan uwa da kakanni da jikoki, in akwai mai tare su waɗanda 'ya'yanka za su tare su ba za su samu gado a bayanka ba, to wannan in kai wasiya gare su ka taimaka musu tun kana da rai, ka ware matsalar da za ta iya biyo baya idan an samu irin wannan.
To nan akwai abubuwa da ɗan dama. Na farko, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira nil wasiyatu. Duk da na ga malam ka ɗan yi nuni zuwa gare shi, alwasiyatu ɗin nan ta fuskar ka'ida ta larabci, me yasa ya zamanto alwasiyatu bai zamanto alwasiyata ba? An ɗauke shi a matsayin suna ne lam yusamma fa'iluhu kamar yadda suke faɗa, ko kuma ya zamanto khabar ne na jar da majarur, sai a ce lil walidaini wal aqrabina alwasiyatu. To wannan shi ma latifa ce wacce malamai suke magana a kanta. To sannan abu na biyu, ita wasiya ɗin nan bayan hanya ce ta mutum ya bar wa kansa wani abu wanda zai amfana da shi, in ya zamanto kamar wasiya ce wacce aka yi ta ta gina makaranta ko masallaci ko samar da asibiti ko samar da rijiya. Wannan kaga wasiya ce in an zartar da ita mutum zai dinga cin moriyarta, saboda hadisan da suka zo idza matal insanu in qata amaluhu illa min thalath. To amma akwai kamar wasiyar da za a ba da kuɗi, kawo kuɗi cinye su ake yi, yawanci ba wani abu ake yi da su ba wanda ya fice ko a yi sutura ko dai haka dai za a ƙarar da su. To aka ce shi kuma wannan hikimar da ta sa aka shar'anta wannan, ana son a koya wa mutane yadda ba za su mance wanda yi musu alheri ba. Za ga mutum mai dukiya ne ya jima ina tara kuɗi kuma yara ne da shi wanda suke ƙarshen ta ma ba 'ya'yansa a cikin tara kuɗin saboda ba su taso ba kuma ba a haife su ba. To lokacin da kuma 'ya'yansa za su taso shi kuma ƙarfinsa ya ƙare, ƙarshen ta ma ya koma ga Allah. Su kuma 'ya'yan suka zo ba mamaki duk su cancanja waɗannan wanda suka yi hidimar tara wannan dukiyar su kawo nasu sababbi.
Wahala da shi.
To kaga waɗancan kamar an taɓar da su kenan.
To irin waɗannan sai ya zamanto mutum ya yi musu, ya yi wasiya tunda ba su da gado, a saka su a cikin abin da ya bari, ya faɗi wani gwargwado na abin da za a ba su, an ɗan musu tatsayib na khatir ɗinsu, zuciyarsu kar ta samu karaya, su samu rashin jin daɗi, sun gama shan wahala yanzu kuma an zo an watsar da su. Shi yasa ma malamai da suke magana akan abin da ka ishara zuwa gare shi na cewar shin wannan aya ta wasiya an shafe ta ne ko ba a shafe ta ba. Na ga wata magana mai ƙarfi, ko in ce Imamu Tabarani a tafsirinsa sai da ya ƙarfafa wannan maganar, ya ce cewar ma ayar wasiya an shafe ta shi a gurinsa la yasih kwata-kwata. Yace kawai ayoyin da suka zo suka yi magana akan gado bayani suka ƙara.
Taksisi suka yi na wasu da
Taksisi ne ko kuma ƙarin bayani da a ce to dawa ne yana ciki yanzu baya ciki.
Baya ciki.
Tunda in ka ɗauko ayoyin gado wanda suke cikin Suratul Nisa'i, duk sanda aka yi maganar sai a ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin.
Ba'di wasiyatin
Kaga wasiyar tana nan kenan. Ga ayar mirasi din da aka zo aka yi maganar gadon mata aure da mijinta, sai aka ce min ba'di wasiyatin yusina biha aw dain.
tana nan.
Shi ma mijin aka ce min ba'di wasiyatin tusuna. Can kuma aka zo ƙarshe sai aka ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin.
Yusana
Kaga wannan yana nuna wasiya dai tana nan.
tana nan.
Ko da mutum zai yi gado ko ba zai gado ba, in dai da dalilin yi masa wasiya babu laifi a yi masa wannan wasiya ɗin. To akwai wani abu da yake iskali da yake iya zuwa. Hadisin Annabi sallallahu alaihi da yake cewa inna Allaha qad a'ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith.
La wasiyata liwarith.
To wannan hadisin, ko wajen ku malaman hadisi kaga sun ce hadisin yana da akwai ɗan maganganu a kansa. Ba zai iya kore dukkanin maganganun cewar wasiya babu ita ba.
Wasu wasiyar ba.
Kuma wasu ma suna ganin cewar shi kuma wannan hadisin sai aka ɗauki wani ilimi a cikinsa. Yana daga cikin hadisan da ake shafe aya da su.
Ƙur'ani shi.
Wa cikin misali da ake kawa na cewar sunna takan shafe hukuncin wata aya a ciki, sai suka kawo wannan irin wannan misalin da shi.
Ƙur'ani ya kashe.
To bayan wannan, cikin bayanan da fuqaha'u suka yi a cikin, domin babi suke masa guda, babi kitabul wasiya ko babul wasiya. Ita wasiya wani lokacin akan same ta zamanto ba ra'ayin mai yin wasiyar ba ne, akan tursasa shi yayi. Kuma yakan faru hakan aka samu macuta ko daga cikin shugabanni ko kuma daga cikin mutanen da suke da iko akan mutum su zo su zaunar da shi su ce kawai ce ne kayi kaza. Kuma wannan yana faruwa a cikin al'amura na harkar mulki. Wani lokacin zaka ga wani shugaba zai iya cewa da wani kaza ɗinka kawai dole ka rubuta ka ce kayi kaza da shi.
Karanta kaza.
To shi sa sai suka kawo maganar al-iradatul hurra, wanda zai yi wasiya dole da zamanto ina da iradarsa, zai iya yin haka.
Gamsuwa.
So da dai wasu abubuwan watakila da za a sake duba. Ga mutum wannan.
Da Allah ya saka da alheri. Wato Ubangiji Subhanahu wataala cikin wannan ayar bayan ya yi mana magana misali mutuwa, kisasi, an kashe mutum ba tare da nan, kuma mutuwa ce mutum za ta zo wa mutum adatan. To sai ya zamanto mu a tsarin musulunci kamar Ubangiji Subhanahu wataala yuhayyi'u nafs. Saboda Ubangiji Subhanahu wataala da ya tashi magana a nan, kutiba alaikum idza, kaga misali daga nan sharaɗin zai fara. Idza ba ce mana in hadara ahadakum, kaga in zai zamanto ko abin ya zo ko bai zo, amma idza tabbas ne abin zai zo. To kamar wato mu a matsayin mu na musulmi ana tahiyar mu a shirya mu kan cewa abin da ya zamanto lallai fa ka yi shi, mutuwan nan za ta zo, babu zancen cewa in kaga abin nan kuɗi da zai bari sai aka ce in taraka khairal wasiyata, manufa zai iya bari, zai iya zamantowa bai bari ba, amma mutuwa idza ne za ta zo babu wani shakka. To kuma wannan kamar tarbiyya ce da musulunci yake koya mana kan cewa abin da ya zama lallai ka shirya masa kuma kakkata da hankalinka. Saboda haka mai isha sa malamai da suka bayani idza hadara, ba ce aka yi sai lokacin da gashi nan ya zo zai mutu ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa duk wanda yake da wani abu da zai yi wasiya kada ya dai kwana biyu, manufa dare biyu ya zo masa bai rubuta wasiyarsa ba. Wasiyarsa tana rubuce ya ajiye abinsa. Saboda haka wanda ya zamanto shekarunsa sun ja, ko kuma yana da wata rashin lafiya da ake zaton komai na iya faruwa, ko kuma yana tunanin cewa zai yi tafiya, a wannan tafiyar akwai hatsarurruka akan wannan hanyar, bai kamata yi wannan tafiyar saboda shi wannan hadara Mutuwar ta zo saboda alamunta ake gani. Wani fa amarat din ake nufi, ba wai sai mutum ya zo zai mutu yana kwance akan gadonsa, hankalinsa wataƙila an tashi a asibiti ya ce to ku rubuta wasiya ta ba. Rubuta wasiya a musulunci shine mutum ya tabbatar abin nan zai zo, rubuta. Yasa Abdullahi dan Umar ya ce bai taɓa kwana dare biyu ba ce wasiyarsa tana rubuce ba. Yau ya tashi ya dan gyara, gobe ya tashi in kwana biyu uku wani abin ya ƙare ya goge, ko ya ƙara ko ya goge, ko ya ƙara ko ya goge. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu kafin ya bar duniya da ya zamanto yayi wasiya ga yarsa wadda ba a haifa ba, wadda ya auri ɗaya matar tasa wadda take sai lokacin da manzo Allah ya wafati ma yana can ya je duba ta ya dawo.
Bintu Kharija.
Yawwa. To kaga ya rubuta yayi wasiya har ya gaya na Aisha radiyallahu anha, ya ce ina ganin wannan matar ta mace za ta haifa, ko kuma kin ga ke da ragowar yan uwanki kuna da kaza kuna da kaza, saboda haka gona ta ta kaza ya zamanto ku bata wannan a cikin misali ba a cikin gado ba, wannan ya zamanto wasiya. Wanda kuma wannan shine zai ba da wato ma'anar waɗanda waɗansu ke cewa la wasiyata liwarith, kamar wannan da dai jumhurin malamai sun tafi akan cewa iyaye uwa da uba alwalidaini an fitar da su ba a yi musu wasiya a cikin jumhurin malamai akan haka suka tafi. Waɗanda suka zamanto kaɗan, waɗanda suke ganin cewa za a iya musu wasiyar kaɗan ne a cikin wato malamai. Saboda haka wannan kaga wasiya ce ya riga ya yi tun lami lafiyarsa, ba ma mutuwar ba, bayan nan ma ya shekaru a cikin bayan yi mata wannan wasiyar. Zaka za mu tafi hutun rabin lokaci jama'a, insha Allah mun dawo sai mu ɗora kan. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da sake dawowa bayan wannan wato gajeren hutu. Idan ana maganar misali wasiya, kamar yadda malamai suke bayani kan cewa wannan wasiya ba wai sai mutum ya ga ranga-ranga zai tafi ba sannan zai zamanto ya wasiyar. Wasiya ana son mutum ya zamanto yana da wasiyar abin da zai. Kuma ayoyin da malam ka janyo akan cewa min ba'di wasiyatin da Allah subhanahu wa ta'ala, kaga yana nuna maka ƙarfin cewa wannan al'amarin ya kamata a yi. Ina tuna akwai ɗaya daga cikin abokai da muka yi karatu da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama, sai zai sai yake gaya mai yake cewa na ga rashin lafiyar nan abin ya yi tsanani, kuma yana da ƙaninsa, ƙaninsa ne wanda shi yake kula da shi, ba shi da ƙarfi, Allah bai kaddara ya yi karatu ba. Ya ce kaga in na mutu ‘ya'yana ne za su ci gadon da matan, to kuma na san ba wanda zai kula da shi, saboda haka ga kaza ga kaza ga kaza, sai ya wasiya, sai ya fitar cewa wannan in ya mutu a cikin sulusinsa ya fitar. To kuma wannan ne yake riƙe da shi yanzu, ina maganar wajen shekara 5 ko wani abin nan, wannan yake riƙe da shi. Saboda haka idan mutum ya duba kan cewa wani lokaci kamar yadda malam isharar cewa wasiya takan iya zama wajibi, saboda waɗansu 'yan uwan naka ko kuma waɗansu mutanen da suke ƙarƙashin mutum, da zarar an ce a gado ne an tarwatsa shi kenan, wannan sun tozarta. To bai kamata mutum ya zamanto wato ya tozarta wanda suke ƙarƙashinsa bayan ya mutu ba. Kuma kamar watakila wannan ce isharar da malamai suke yi, suke cewa Allah ya nuna maka cewa kana da ta cewa a dukiyarka lokacin da kake raye, kana da ta cewa a dukiyarka lokacin da zaka tafi. Saboda haka ka yi wasiya saboda waɗannan ya zamanto su amfana da wannan. To kuma ya kamata kuma mutane su ƙara da fahimtar cewa wasiya na da bambanci da waƙafi. Waƙafi misali da ce hafsul asli ya zamanto wa tasbilul manfa'a, wannan misali amfanin za a yi ta kawo, amma wannan wasiyar kamar shi yanzu fa bana nan, wannan abin kai aka bawa, saboda haka ka yi amfani da abin yanda ya kamata saboda ba lalle ka ƙara samu ba. Saɓanin waƙafi kullum za ka zo ka karɓa, ka zo ka zo ka zo ka karɓa, ka zo ka amfana da waɗannan abubuwan. Kuma wataƙila ina ganin cewa ya kamata a rayar da tunanin wasiya a cikin mutane, don yanzu wasiyar ta yi kaɗan, har ma ana tafiya kotu a ce su ba su yadda, 'ya'ya su ce ba su yadda da wannan wasiyar ba, wanda kuma haƙƙi ne da Ubangiji ya wajabta kafin ma mutum ya taɓa gado. Min ba'di wasiyatin, ba za a fara rabon gado ba sai an fitar da wasiya, sai an biya bashi, sannan za ku ci wannan kuɗin. Amma ba za a ce ai tunda bai yi ba yana ransa kuma shi ya jiyo. Saboda haka ina ganin ya kamata ya zamanto mutane a fara faɗakar da su cewa wannan wasiyar muhimmiya ce malam.
To in muka duba Allah ce haqqan alal muttaqin. Har yanzu dai Qur'ani yana ƙara jaddada mana haqqan alal muttaqina la'allakum tattaquna.
Taqum.
Hudan lil muttaqin, cewa duk dai dokoki wanda suke bin doka su ne almuttaqun, wanda suke hanuwa su ne almuttaqun, wanda suke godiya su ne almuttaqun, wanda suke haƙuri su ne almuttaqun, wanda suke komawa ga Allah su nemi afuwarsa da gafararsa, nemi aljanna, su ji tsoron wuta, suke ganin girman Allah, suke son Allah, wallazi su ne dai almuttaquna.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan haƙƙi da Allah ya ce haƙƙi ne alal muttaqina, kaga ya ƙara tabbatar mana da kalman kutiba. An yi amfani da kutiba kuma aka ƙara nanata haƙƙan alal muttaqina.
Mm.
Wannan yana ƙara ƙarfafa maganar wasiya. To ita wasiyan nan kamar yadda muka faɗa a nan, Allah ya ce in taraka khairan.
Mm.
Duk da wasiya ta kasu kashi kashi kashi, malamai sun kasa ta wajen kashi kashi 11.
Mm.
Amma wacce Allah yake magana a nan shine wasiyar kuɗi.
Ziyar kuɗi. Mm.
Wanda dama kuɗi akan yi wasiya da shi don fa'idodi da dama.
Mm.
Daga cikin fa'idodinsa shine kai ka amfana, kai da za ka yi abin ka amfana.
Mm.
Sannan wanda za ka wa wasiyar shi ma ya amfana.
Sosai.
Sannan na uku ma ka kawar da matsaloli. Kamar yanzu wani ya ce ya fahimci akwai mutanen da ba a sa su a lissafi, amma za ka ga cewa suna tare da mutane.
Mm.
Irin misali sai ka ga wani tun da ka taso a gidanku za ka ga yana babanka gadi,
Gadi, aiki, wanki.
aiki. Za ka ga wasu suna yin wanki, wasu kan yi shara, wata tsohuwa har ku zo ku tarar da ita, ita take yin shara. Wani kaga kullum sai ya zo ƙofar gidanku ya ci abinci saboda ya tsufa, ba shi da iyali, ko kuma irin wanda shekarunsu suka karye ko tattalin arziki ya karye ko ya girma unguwa bai haihu ba, wani ma bai aure ba, da sauran irin waɗannan.
Mm. Mm.
Sai tattara irin waɗannan suka kai mutum 10. Direban babansa, mai musu gadi a gidansu, mai musu wanke-wanke, mai musu shara, wanda ake aike ya yo cefane, duk ya lissafa irin waɗannan. Kawai sai ya je wata unguwa sai ya sai fili ya gina gidaje guda 10.
Ya sarki.
Adadin waɗannan mutane gina gidaje guda 10, aka yi fenti, aka sa komai na rayuwa a ciki. Shikenan sai ya zo ya gaya mun, yake ce mun, malam wani abu ne na ga mafi yawa hankalin mutane baya kaiwa kai, shine irin mutanen da suke kasancewa a cikin famulan mu, ba su da rabo a cikin haƙƙin mu, amma kuma za ka ga komai sun hidimta mana, sun ƙarar da rayuwarsu, amma wasu a gidajen haya suke, wasu da mai gidan ya rasu a ranar za ka sun kwashe kayansu sun san da dare ya musu, saboda kuma ba su da wata makoma.
Sun hidimta mana. Mm.
Yace to shine yayi wani abu ya ga cewa bari ya kyautata musu. Sai da aka zo muka je na ga gurin yayi kyau, kowa aka aje shi a nan gurin an kyautata masa.
Ya sarki.
Sai ce wannan na direban mahaifina ne, ya fi shekara 40 yana tuka mahaifina a mota.
Ya sarki.
Wannan na kaza, wannan shi gadi yake mana a gidanmu, har ƙarfinsa ya ƙare yanzu ya kawo ɗansa ya dinga yin gadi. Wannan shi kuma shi yake mana cefane, wannan shara yake yi, wannan kullum zai zo da safe ya gaishe da mahaifin ya ɗan ka 1000 ya bashi ya wuce. Irin waɗannan ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara. Ranar da aka ɗebo su da familin su ko aka zo ana musu gidansu, wani waye da ya kusa suma a gurin.
Ya sarki.
Aka ce wannan gidanka ne saboda kai ma ka cancanci a cikin arzikin da Allah ya mana, muna tare da ku, ke kina mana shara a gida tun muna yara ake cewa iya mai shara, har ƙarfinki ya ƙare, to ga gida ki zauna ke ma da family ki ƙarasa rayuwarki a ciki.
Mm.
Kaga irin waɗannan abubuwan mutane hankalinmu baya kaiwa kansu. Shi yasa sai kaga mutum ya bar dukiya a zo a yi ta rigima, yawa dan abu ma da za a wa mutum a cikin dukiyar sai ga 'ya'yansa sun ki. To shi yasa Allah ya ta nanata wannan, kuma duk matsalar da za a samu a wasiyar sai da Allah ya ware ta da kansa.
Wata. Mm.
Yace fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu.
Eh.
Kalmar sami'ahu zai iya zama a rubuce ne, zai iya zuwa da baki ne, musamman kuma yanzu a wannan zamani ne bana ba da shawarar a dinga yin wasiya da baki.
Mm. Mm. Mm.
Kamata ya dinga yin ta a rubuce, kuma a nemo lauyoyi, a nemo shaidu a rubuta.
A rubuce.
Saboda idan kai wasiya, yanzu akwai wani da ya wasiya, ya wata ƙungiya ta addinin musulunci wasiya, ya ce idan ya rasu a ɗauki wani kuɗi nasa. Da aka fara binciken kuɗin ƙungiyar a karan farko sai da aka bata 1 biliyan. An samu a wani akawun ɗinsa yana da 3 biliyan. In banda ba tun da ransa ya dinga nanatawa, aka je gidaje a Abuja, gidaje a Kaduna, gidaje a kaza, har ƙasashen waje yana da gidaje. Allah ya taimake shi ya wasiyar tun da ransa, kuma ya nanata, ya nanata, ya nemi ƙwararru suka rubuta. Yanzu wannan ƙungiyar da aka ba wannan sun yi asibiti, sun yi masallaci, sun yi makarantu, har a irin School of Nursing ɗin nan, wanda ba za ka da an ce da wato ba dan yayi ba, ‘ya'yansa ba za su tunanin su yi masa wannan.
Mm. Ba za su yarda ba. Mm.
Da akwai wanda wani yaro gurgu, wani yaro haka yana da ƴan larura a kafarsa haka. Bayan mahaifinsa ya rasu, Sai ce to ni na san baba fa bai ce a yi masa kowane aikin alheri da dukiyarsa ba, kuma ga shi ya rasu, kuma shi ya tara dukiyar nan. Ina ga filinsa na guri kaza a ɗauka a yi masallaci, a yi makaranta, a yi ɗakin karatu. Sai ragowar 'ya'yan suka ce kai ka bari, kai an baka kai. Shi baba ba nasa ba ne kuma bai yi ba. Inda yana so ai nasa ne, lokacin dukiyar duk tasa ce shi kaɗai bai yi ba. Sai yanzu an raba kowa abin da zai samu kaɗan a ciki. Yalla yaran nan suka yi fur suka ce sai dai ya bari an raba shi yayi. Yasa nake gaya mutane duk mutumin da zai alheri yayi da ransa, ko yayi wasiya mai ƙarfi idan ya rasu a yi masa aikin alheri, kuma ya tabbatar da cewa ya danka wasiyar na a hannun wanda ya iya zartar da ita.
Mm. Yauwa. Amintattu.
In ba haka ba wallahi za ka tara dukiya mai yawa ka bar ta a bayanka a yi ta facaka da ita, kuma ba ka da wani lada. Ni ban san wani ladan barin gado ko akwai akar makalla. Kai ne mai bincike da yawa.
Sai dai mutum ya ce ya bi umarnin Manzon Allah an tazara warathataka aghniya.
Eh, a ganiya kai da ta zara alatan.
Dai wataƙila ba.
To.
To ƙila shine fadalan.
To maganar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa bil ma'arufi haqqan alal muttaqina.
Hakan.
Mm.
Yanzu mun ɗauki bil ma'aruf ɗin, kaga muna fassara shi da abin sani a shari'a.
Mm.
So amma malamai suna cewa al ma'aruf abin da ake nufi a nan, kada ya zamanto ka yi wasiya ga mutumin da ba shi da buƙatar wasiyar.
Mm.
Yanzu za a ɗauki wasu maƙudan kuɗi za a yi, ya kamata a yi wani aikin alheri da shi, sai ka samu wani attajiri ɗan uwanka sai ka ce ka yi wasiya a cikin dukiya ka ƙara masa jari.
Mm.
Mm.
Kaga suka ce wannan ba ma'arufi ba ne.
Mm.
Wanda ike mabuƙaci shi ya kamata a yi wasiya, domin shi ake so a tallafa, shi ake so a taimaka. Amma wanda ba shi da shi, idan ya zamanto wanda yake da shi baya buƙatar komai, sai kai wasiya ka ce a bashi wani abu, to baka yi ma'arufi ba. Sannan haƙƙan alal muttaqina ɗin nan, zartar da wasiyar yana nuna wajibcin zartar da wasiya.
Mm.
Kada a ce ya'ya kenan a nan bai kamata ba, ko ma a ce ba su da haƙƙin babansu ya yi wasiya da kaza su ce ba su yarda ba.
Haka ne.
Kamar yanzu yadda yake faruwa a zamanin nan, akwai wani bawan Allah da yi fatawa gurin malamai kusan guda biyu. Allah bai taimake shi ya yi abubuwa ba kafin ya mutu.
Allah sa.
To haka kawai sai yi tunanin anya kuwa, kuma daman ga yanayin yadda 'ya'yan suke. Wannan kuma zai nuna mana muhimmancin mu dage mu ta 'ya'yan mu addu'a, Allah ya sa su zama shiryayyu, wanda za su zamanto 'yan halak.
Mm. Mm. Mm.
Idan iyaye sun ce a yi kaza za su yi, in ma iyayen ba su ce ba za su yi ƙoƙarin su yi abin da iyayen za su dinga samu. Sai ce a ɗauki kaza cikin dukiyarsa kashi kaza, ya faɗa abin da za a yi da ita. Sai ce amma bari ya fatawa. Shi ne ya tambayi malamai guda biyu. Malamin farko da ya tambaya kamar sun haɗa baki malaman, sai malamin ya ce ni shawarar da nake baka, in kana son kai aikin kirki kai kafin ka mutu,
Sosai.
Mm.
saboda gudun kada a ƙi zartarwa bayan ka mutu.
Haka ne.
Sai bai yadda da fatawarsa ba, sai ya je ƙara tambayar wani, wani shi ma yi masa wannan bayanin.
Tunda kana da lafiyarka da halinka.
Da lafiyarka da ikonka kuma da akwai abin nan za ka iya ka sa ido akan an yi duk abin da ya kamata. Bawan Allah nan bai yi ba, sai ya zo mutuwa ba lafiya.
Allah sarki.
'Ya'yan da za a bawa dukiyarsu kwana da shi a asibiti ma ba su yarda sun yi ba. Da lokaci suka ce su fa tafiya gida za su yi, ba za su kwana a nan ba, ba saba kwanan asibiti ba. Suna tafiya ya mutu.
Ya cika.
To abin da ice a yi ɗin shine aka zo aka yi turka-turka, aka ce to a fito da kaza cikin abin da ya bari, suka ce san ba su yarda ba.
Mm.
Wani ɗan uwansa ne wanda ya dage ice akwai kaza ɗinsa a hannuna, tunda ni ya gaya min na sani, to sai na ba da wannan abin, ba zan maida muku da shi bai shiga cikin gado, duk da bai kai yawan abin da ice a bayar ɗin ba. To kaga wannan zai nuna maka watan wasu 'ya'yan ba su da wafa'i, kuma biyayyar iyaye bata takaita fa akan iyaye suna raye ba.
Mm.
Ana bin iyaye suna raye da kuma bayan sun koma ga Allah.
Sosai.
Saboda haka wannan yana da kyau, wannan wasiya ɗin nan idan za a yi ta, in ba za a iya yin ta ba lokacin da ake raye, to a ɗaure ta da abubuwan da za su sa ba za a iya kwance ta ba. Shine shigar da maganar kotu ko rubutu, shaidu da makamantansu.
Lauyi. Mm. Mm. Shaidu da.
Sannan nan da aka ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu. Kaga wannan zai tabbatar mana da idan kai wasiya, ko da bayan ba ran mutum aka canja wannan wasiyar, ladansa ya tabbata.
Mm. Sosai.
Inda wani alhaki wanda suka ƙi zartar da wannan wasiyar su ne Za su ɗauke ta.
Su ne.
Can faman khafi min musin janafan ɗin nan, wadan ya zamanto kai da za ka yi wasiya, akwai lokacin da mutum zai yi wasiyar da sanda yake a gane bata dace ba.
Mm. Mm.
Kaga yana da haƙƙi a gyara masa. Abu kaza da kake son ka yi wasiyarsa ba haka ya kamata yi ba, a yi mai gyara, a yi wa.
Sosai.
In kuma ya riga ya yi, to ga magada ga kuma waɗanda aka ce a yi wa wasiya ɗin nan. In an ga akwai ɗan matsala wacce akwai cutuwa ga magada, akwai kuma cutuwa ko ga su wanda aka ce za a bawa, babu laifi a zauna a ɗan tattauna domin a ware matsalar a daidaita.
Mm. A daidaita. Mm.
Sannan ita wasiyar nan, duba da hadisin da malam ka kawo mana na maganar Sa'ad da ya ce zai wa 'yarsa wasiya da rabin dukiyarsa, aka zo har zuwa sulusi.
Ɗaya bisa uku.
A nan malamai da suke kallon waɗannan hadisan da kuma wani abu da ya faru, wani ya zo gurin Nana Aisha ya ce zai yi wasiya, ta hana shi.
Mm.
Wani ma ya zo gurin Ali bin Abi Talib zai yi wasiya, ya hana shi, ya ce kai nawa kake da shi? Sai ya faɗi yan kuɗi kankani, ya ce kai baka cikin wanda za su yi wasiya. Ita ma Nana Aisha ta gaya wannan, ta ce baka cikin wanda za su yi wasiya.
Mm. Wasiya.
To shi sa ake ta magana akan miƙidarin adadin abin da sai ka mallake shi ne sannan za ka yi wasiya.
Abin da
So kaga mutum wannan yana koma ga mutum ya fi sanin kansa, ya san abin da ya mallaka, ya san abin da in ya bayar zai iya cutar da magadansa, ya san abin da in ya bayar ba zai cutar da magadansa ba.
mm.
Don haka yanzu akwai wani mutum da wani abu ya faru a kansa a Jidda. Ya shekara fiye da 30 yana aiki tare da wasu manyan masu ƙarfi irin na Saudiya ɗin nan.
Mm.
Har ya zamanto ƙarfinsu ya ƙare, sun zamanto shi ne ike cicciɓa su ma isa su a mota. Ga kuma 'ya'yansu manya-manya wanda su ba za su iya wannan aikin ba. Lokacin da iyayen suka ba su yi wasiyar cewar a yi masa wani abu ba. Sannan 'ya'yan bayan sun zama su ne magadan ba su yi tunanin a yi masa wani abu ba. Yana nan a haka a yadda yake.
Mm.
To yanzu idan ya zamanto shi ma ya haifi nasa 'ya'yan, ƙarshen ta ina da jikoki, bai ƙulla musu komai ba saboda hidima waɗancan mutanen, ko ba a tausaya masa ba. To kaga wannan yana nuna mana mahimmancin kai da kake mai dukiya, ka san wahalar da aka yi maka, ka san hidimar da aka yi maka.
Mm.
To ya kamata kar ka bar wanda suka hidimta maka da 'ya'yanka. Tunda 'ya'ya ba kowanne ne daga cikin 'ya'yaye za a ce yana da tausayi ba ko ina da wafa'i irin na wannan bawan Allah da yi wa wanda suka hidimta mahaifinsa ya je musu wani abu wanda za su amfana da shi.
Wafa'i. Mahaifinsa. Mm. Mm.
Na'am.
Wato wannan a cikin kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, sai aka fara wasiyar, sai aka yi maganar walidaini wal aqrabin. Malamai suka ce wannan ishara ce saboda yawanci mutum saboda neman suna, neman burgewa, zakara mai neman suna, sai ya bar iyayensa da danginsa sai je burge waɗansu. Waɗansu ya za ga mutum Allah ya wadata shi ya buɗa masa, amma waɗansu yake ta ƙoƙarin burgewa, amma ya manta da danginsa, 'yan uwansa. Wani lokaci 'yan dangin nasa a ƙauye suke. Akwai ɗaya daga cikin haditha da ta faru a nan garin, mutumin wato mai kuɗi ne, yana da kuɗi, gidaje har a Ingila da waɗansu abubuwan, amma shi kawai a wannan wato shi burinsa, saboda shi kaɗai ne a wajen babarsa wanda suka haɗa uba uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya da ragowar 'yan uba suke. Sai ce kawai burinsa kar waɗannan 'yan uwan nasu zamanto sun samu wani abu. Wani cikin wani ikon Allah sai ya zamanto sai ya riga mahaifiyarsa mutuwa, sai ta gaji sudusi. To a wannan sudusin ake ta rigima, kaga bai musu wasiya ba, saboda wani lokaci irin wannan abin kawai mutum ka taso ba ka san yan uwanka, ba ka san wani. Wannan sudusin yan waɗin ba wai yan uba suke da waɗancan, uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma kawai baya san su. To shi yasa aka fara wasiyar mutum ya fara wa da abi man ta'ul, na kusa da kai din su ne suka fi cancanta. Kuma kamar jiya malam kake ta a shirin da ya gabata an yi ta maimaita wa mutane cewa yan uwan nan naka fa domin ka kawar da wannan abun nan. Kuma ya yi kuɗi ya samu tashi amma babu, sai ta wajen mahaifiyarsa, ta wajen mahaifiyarsa ma kuma ya gadar wa 'ya'yansa cewa kar su yi abin nan ɗayansa. To a irin wannan ne misali akwai kissar da ake bayarwa, irin shi ma ya niyyar yin wasiyar. Aka yi ta ƙoƙarin zai gina masallaci, zai yan uwansa duk sun sani, ya faɗa musu, sai faɗi ya mutu. Ya'ya dudu ya'yan ba su kai uku ba, kuma matan suna can tare da ita ɗaya misali a babban birni.
Sai mutu suka zo suka same ta suka ce wane ya yi kaza da kaza da kaza. Ce a kuɗi ya zama na magada, ai ba za a taɓa musu ba. Suka yi juyin duniyan nan, masallacin nan da ya magana kanin masallaci ne bai kai ya kawo ba, ba komai ba ne in aka taɓa cikin kuɗin. Kuma shine sai yake cewa to amma ita tun da dai an matsa za ta yi mara alfarma guda ɗaya, za ta rinƙa yi mara shinkafa da wake ɗan juma'a tana yin sadaka da shi ne ake cewa sadaka shinkafa da wake.
Tana rabawa.
To misali mutum ya duba shi ya tara kuɗin nan, shi ya sha wahalan nan, yan uwan ma ba ta kan suke ba, tasa suke yi. To kaga shi kansa ya kamata ya ɗau izina ya ware. Akwai wani wanda yi wata dabara wadda ta zamanto mai kyau a cikin irin wannan. Akwai account ɗinsa da yake tunanin kawai sai ya zamanto waɗanda yake tunanin ba su ha'ince shi ba, ya zamanto su ne signature sun kuɗinsa ne. In bai ce su yi wani abu ba zai za su dawo danginsa, amma idan za a zartar da wani abu ya ci ku zartar a cikin wannan na rubuta wasiya. To wannan ma wata dabara ce da waɗansu za su iya yi, ya zamanto waɗansu ne suke da signatures ɗin naka, cewa idan an zo sai sun fara fitarwa tunda min ba da wasiyatin ne, sannan ya so ragowar kuɗin su ce gashi kuma ku haɗa da waɗancan an fitar da sulusun ku.
So a wannan akwai wani abu da ya kamata a ce shi ma an ɗan duba a kansa.
Na'am.
Wani lokacin za ka ga ba ma wasiya ba, wani alherin kana son ka yi, sai Allah ya jarrabi mutum. Allah yakan jarrabe shi da 'ya'ya, ko ya jarrabe shi da 'yan uwa, ko ya jarrabe shi da mata, ko ya jarrabe shi da mataimakansa a gurin sana'a. Duk lokacin da ya furta zai wani abin alheri sai sun lalata.
Sai su
Yanzu akwai wanda ake cewa yana son ya kyautata 'yan uwansa amma matansa ba sa so. Da zaran zai sai su tada hankalinsu, ya za a yi haka kaza kaza, su yi ta kawo abubuwa kuma sai ya bi su. Saboda haka 'yan uwansa ma idan suna son wani abu sai dai sun biyo ta wajen matan.
matan.
Da Allah ku taimaka. Bayan sun gama wulaƙanta su sun yi abin da za su yi, sannan su ɗan gaya masa abin da zai iya yi. Kuma yana kallon idonsu. Ya kamata in na yi za su ji ba daɗi ko in na yi za su ji daɗi, sannan zai iya yi.
Na sarki.
To wani lokacin kuma akwai 'yan fada. Su kuma kana nan tun da ka saba da su kakan ɗan tattauna da su, da ka nuna za ka yi wani abin su ne za su fara kukushewa. Yanzu gina masallaci wani zai ce don me za ka gina masallaci? Shi masallaci sai a nuna maka cewar kamar an yi an gina wa liman ne.
Liman.
Shi ne zai amfana da masallaci ko wani abu makamancin wannan. To kaga wannan dai abubuwa ne wanda ya kamata duk sai an kula da su.
Insha Allah za mu wato gintse shirin a nan, duba da cewa lokaci ya yi. Insha Allah sai mun haɗa shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.